Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, mai wannan tambayar yana cewa menene hukuncin nikahul muhallili a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti? To, a nan kafin mu ba da amsa za mu nuni zuwa wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine menene nikahul muhallili. Abu na biyu kuma za mu ishara zuwa wannan hukunci a wasu mazhabobi waɗanda ba na makarantar Ahlul Baiti ba. Magana ta farko akan menene nikahul muhallili shine aure na wanda zai halatta wa mutum mace. Amma abin da ake nufi da shi shine, kamar yadda muka sani, akwai sharuɗa da aka sanya a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti. Waɗannan sharuɗa ɗin sun kai kimanin guda 10 idan muka faɗe su a tattare. Waɗannan sharuɗa sai sun cika sannan sakin aure zai zama wannan sakin ya yiwu. Idan aka samu ɗaya daga cikin sharuɗan nan babu shi, to wannan aure mutum ya saki matarsa bata saku ba. To yanzu mu ɗauka mutum ya saki matarsa saki uku. Amma kamar yadda muka sani a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda, to wannan sakin bai yiwu ba. Akwai yanayin da zai iya zama saki ɗaya ya yiwu, akwai yanayin kuma da zai iya zama kwata-kwata ma babu saki ko da guda ɗaya. To yanzu mu ɗauka mutum ya saki matarsa saki na farko, bayan ya sake ta saki na farko bisa sharuɗan nan na saki, sai ya dawo da ita, ya ƙare mata saki na biyu bisa sharuɗa na saki, ya dawo da ita. To yayin da ya mata saki na uku, a nan bai halatta ya dawo da ita ba ko ya sake ɗaura aure da ita har sai ta auri wani mijin ba shi ba. To a nan nikahul muhallili a nan yana nufin cewa wancan mutumi na biyu da zai auri matar da aka saka saki uku na shari'a, wanda idan ya aure ta shi ma ya cika sharuɗa, idan ya sake ta to shi ne ta halatta ga mijinta na farko. Wannan shi ne ake cewa nikahul muhallili. To amma akwai wata ma'ana ta shi nikahul muhallili ɗin nan, cewa wannan da yawa an ce nikahul muhallili a cikin fiqh na makarantar Ahlul Baiti yana nuni ne zuwa wannan miji na biyu da zai auri macen da aka saka saki uku bisa yadda muka yi bayani, a saki guda ɗaya ta dawo, a saki na biyu a da ita, a saki na uku wanda bata halatta ba sai ta auri wani ɗin nan. To wannan da zai aure ta, in ya aure ta ya sake ta, to ya halatta ta ga mijinta na farko. Wannan shi ake cewa nikahul muhallili. To amma akwai wata ma'ana daban ta shi wannan nikahul muhallili ɗin, shine cewa mutum yayin da ya saki matarsa ɗin nan bisa yadda muka yi bayani ɗin nan, ya sake ta na ɗaya, ta dawo, ya sake ta na biyu, ya dawo da ita, ya yi mata saki na uku. To yanzu dan kada wani ya je ya aure ta, ya zama in ya aure ta shikenan ta tafi shi da ita har abada, ko kuma ma bata samu mijin da za ta aura ba misali, shi kuma yana son ya dawo da kayarsa. To shin ya halatta a gare shi ya je ya samu wani namiji ɗin, su yi yarjejeniya da shi cewa wane, na saki matata saki wanda ba zan iya dawo da ita ba har sai ta auri wani na, yanzu ka zo ka aure ta, idan ka aure ta daga baya sai ka sako ta, sai na sake auren matata, shikenan. Nan ya halatta ko bai halatta ba? To a wasu mazhabobin kamar yadda muka sani, su suna kawo ma riwayoyi suna cewa annabi ya ce la'anallahu muhallila wal muhallala lahu. Suna cewa annabi ya ce Allah ya tsinewa wanda yake halatta irin wannan mutum a yarjejeniya da shi ɗin, wanda zai halatta da wanda za a halatta wa, suna cewa Allah ya tsine masa. Amma wannan riwayar su ce, wannan kuma su kansu a malaman mazhabobin nan guda huɗu akwai saɓani a tsakaninsu. Na farko akan shi ita ma'anar ita wannan riwaya ɗin da me take nufi, in an yi hanin wani irin hani ne, hani ne wad'i ko kuma hani ne wanda yake abin nan maulawi.
To don haka amma yanzu za mu dawo fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, shine cewa irin wannan ya halatta. Wato ya halatta idan mutum ya saki matarsa bisa sharuɗan nan har ya kai guda uku, to ya samu wani mutumin ya ce, wane mai sharaɗi da kai, mai yarjejeniya, ka auri matar da na saka, idan ka aure ta daga baya ka sako ta ta dawo gurina. Wannan ya halatta, babu wani matsala a ciki. Abu na gaba kuma, shin wannan da aka yi sharaɗi da shi mijin nan na biyu ya auri matan nan don ya sako ta, shin idan ya aure ta wajibi ne sai ya bi wannan sharaɗi ya sake ta ta dawo gurin mijinta na farko, ko ba wajibi ne a gare shi ba sai ya bi wannan sharaɗi? To wannan ita ce magana cewa na farko wannan sharaɗi ɗin da aka yi baya daga cikin aure, ɗaya kenan. Kuma ba sharaɗi ne wanda idan aka rasa shi ba aure ya lalace. Saboda haka ko ya bi wannan sharaɗi ko bai bi wannan sharaɗi ba, aurensa da wannan matar ba zai lalace ba, kuma bai wajaba a gare shi ya sake ta ba, kuma bai halatta a tirsasa shi a ce ya sake ta ba, har sai idan shi ne ya ga dama a bisa san zuciyarsa ya ce to bari ya sake ta saki na shari'a don ta koma gurin mijinta na farko. Idan shi ne ya ga dama ya yi haka, to shi ne sai ta halatta, in ya sake ta sai ta fita ta gama idda, sai ta halatta ga mijinta na farko. To a nan mutum ya iya tambaya, yanzu ya za a ce an yi sharaɗi kuma a saɓa sharaɗi? Shi ne amsar da muka bayar. Shi wannan sharaɗi yinsa baya daga cikin rukunan aure, ta yanda idan aka rasa shi auren nan ya lalace. Amma idan da zai zamanto cewa maƙaddara ya yi saɓo saboda ya saɓa alƙawari, to wannan saɓo ɗin da ya yi ba hukumu ne wad'i ba, hukumu ne taklifi. Wato yanzu da za mu ƙaddara ya saɓa alƙawari, to iya abin da zai same shi sai mu ce ya aikata saɓo. Amma wannan saɓa alƙawarin ba hukumu ne wad'i ba, ta yadda za mu ce to tun da ya saɓa alƙawari to aurensa da ita ya lalace, saboda auren an yi shi ne a bisa wannan sharadi. Saboda haka dai a taƙaice shine ya halatta a yi yarjejeniya. Idan aka yi yarjejeniyar, idan ya ga dama a bisa san ransa ya sake ta, ta koma gurin mijinta na farko, to babu laifi. Amma idan bai sake ta ba, to kuma ba a da ikon a tirsasa shi ya sake ta, kuma wannan mutukar bai sake ta ba, aurensu da ita yana nan, babu wani matsala akan aurensu. Wannan a taƙaice kenan. Sannan abu na ƙarshe da za mu yi ishara a kansa shine ya kamata mu ƙara fahimta, duk lokacin da aka saki mace sakin da sai ta auri wani mijin zai halatta ta koma gurin mijinta na farko, to auren da za ta yi shine wajibi ya zama aure ne na da'imi, ba aure na mutu'a ba. Idan kuma ta yi aure na da'imi, akwai sharuɗa da sai an cika su. Idan aka cika su, sannan za ta, in an sake ta, za ta iya komawa wajen mijinta na farko. Allah ya samu dace.